Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Inna tana ganin su ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Yawwa, ai gwara da Allah ya sa kuka dawo yanzu, sai ka yi musu bayani, idan turancin za ka musu ma, ai su suna ji, tunda ni ka ƙi faɗa min me ke damunka." A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Kallon su Haidar ya da idanuwansa da suka koma jazur, a durƙushe matso gabansu. Mami jikinta duk ya yi sanyi da ganin yanayinsa. Dukkansu ma, don kuwa baƙon lamari ne, ba su taɓa ganin Haidar a irin wannan yanayi ba. Hannun Abba ya kama yana daga durƙushe yake faɗin, "Abba, ku yafe min, Mami, ku yafe min." Mami ta yi ƙarfin halin cewa, "Aliyu, me ke faruwa? Me ka mana kake neman gafara irin haka?" Abba kam totally speechless yake bin Haidar da kallo. "Mami, it is Hanifa." Ƙirjin Mami ne yanke ya faɗi. Take hawaye suka shiga zuriya a fuskarta, haka Sumi da Inna. Salati Inna ta hauyi tana faɗin, "Me ya same ta, Ali? Ina Hanifar?" Cikin tashin hankali Mami ke faɗi, "Ina Hanifar, Haidar? Where is my daughter? Where is she, Haidar? What happened to her?" Haidar na kuka yake faɗin, "Mun samu saɓani da Hanifa, Mami, ta tafi ban ganta ba yau kwana 5." Bai gama rufe baki ba, Abba ya sauke masa wani mari, ya kuma ƙara masa wani marin. Ganin Abba ba zai daina marinsa ba yasa Inna ta yi saurin shiga tsakaninsu. Ta riƙo Haidar. Abba na wucu yake kallonsa. "Are you idiot? Are you stupid? Shine zaka zo min gida kana faɗin baka ganta ba? Na ɗauki amana na damƙa maka? Abinda zaka saka min da shi kenan, Haidar? Now get out of my house. Na baka 24 hours. Ka nemo min ‘yata duk inda ta shiga ta fita." Daga haka Abba ya fice zuciyarsa na ta farfasa. Mami mutuwar zaune ta yi a wajen, ta kasa ɗaga koda ɗan yatsan ƙafarta, banda hawaye babu abin da ke bin kuncinta. Sumi jiki a sanyaye ta wuce ƙuryar ɗakin Inna ta kwanta bisa gado ta shiga aikin kuka. Inna banda salati babu abin da take yi. Jiki a sanyaye Mami ta miƙe ta nufi ƙofa. Ƙafar ta Haidar ya riƙe yana faɗin, "Mami, please." Bai gama rufe baki ba, ta fisge zanin da tana masa wani mugun kallo. Kuka ya hana ta furta ko da kalma ɗaya. Wucewa ta yi sashinta tana matsa hawaye. Ya fi minti 10 a durƙushe a wajen yana aikin abu ɗaya. Inna ma ɗaki ta wuce aka bar shi shi ɗaya a wajen. Sai da ya mai isarsa kafin ya miƙe ya nufi sashinsa. Kulle kansa ya yi, bai kuma leƙowa ba. Dawowa Abba kenan daga masallaci sallar Isha. Nan ya tsaya tambayar Malam Habu ko Haidar ya fice masa daga gida. Malam Habu ya ce bai ga fitarsa ba dai. Abba ya ɗaga kai sannan ya shige cikin gida. Kai tsaye sashin Mami ya wuce ya samu ta idar da sallah kenan, tana faman ci gaba da kuka. Zama ya yi bakin gado yana tunanin lamarin. Juyowa Mami tai tana kallon Abba sanda ta jiyo sautin kukansa. Tabbas ba ƙaramin abu ke sa Abba kuka ba. Hankali a tashe Mami ta shiga basa baki. Ya ɗago yana duban ta kafin ya ce, "Mariya, na kasa riƙe amana da ɗan uwana ya bar mun. Na kasa kula masa da tilon ɗiyarsa. Na ɗauka Haidar zai fi kowa riƙe mun amanar ta, ashe ba haka ba ne. It is all my fault. Da ban ɗaura wa Haidar Hanifa ba, da hakan ba za ta kasance ba." Mami ta rungume shi tana faɗin, "Haba Abba, don Allah ka daina faɗin haka. Stop blaming yourself for what happened. Wannan ƙaddara ce daga Allah. Addu'a za mu yi har Allah ya bayyana mana ita." Abba ya naɗa matse ta cikin jikinsa kafin ya ce, "Haka ne Mariya, Allah baya bacci, yana kallon mu, yana sauraron mu. Allah ya bayyana mana da ita." Murya na rawa Mami ta amsa da amin. A ranar ɗaya gidan Alhaji Abubakar Aliyu ma iya cewa kwanan zaune aka yi. Kowa na cikin tashin hankali da tsananin damuwa. Har rana ta fito Haidar bai buɗe sashinsa ba bare ya fito. Banda nadama babu abin da yake yi. Bai san yana son Hanifa har haka ba. Yana son ta so mai tsanani. Inna ce ki.
Inna ce ke ta faman buga masa ƙofa tana ɗauke da tiran abinci. Ta yi ta yi ta gaji. Ƙarshe haka dole ta haƙura ta koma. Ita kaɗai sai sababi take yi. Kan Allah ya sa ka ci abinci. Ni na ce ku samu saɓani da matarka? Gwara ka buɗe ƙofar nan ka tafi ka nemo min jikata, don wallahi baka isa ba, ba kai soja ba, Allah ya sa bindiga ne kai. Da haka har Inna ta koma sashinta bata bar sababin da take yi ba. Hanifa da Amal zaune a falo suna kallon animation. Mama ta ƙaraso ta zauna tana kallon su. Hanifa ta ce, "Mama, dama so nake na tafi gida tun da na ji sauƙi sosai." Jikin mama ya sanyi, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta ji Hanifa ta yi maganar tafiya gida, musamman yanzu da suka saba. Mama ta ce, "Haka ne Hanifa, bari Samir ya shigo sai mu ji yadda tafiyan naki zai kasance." Mama ta matso kusa da ita ta rungume ta ta ce, "Hanifa, za mu yi kewarki." Jiki a sanyaye Hanifa ma ta ce, "Ni ma zan yi kewarku, mama." Ta shafi kan Amal ta ce, "Ban son rabuwa da Amal ɗina." Sai sannan Amal ta ce, "Momi, wai ina za ki je?" Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Gidanmu zan tafi, Amal ɗina." Kukan shagwaba Amal ta soma tana faɗin, "No, ni dai nan za ki zauna. Please don't leave." Rungume ta Hanifa ta ce, "Ai mun zama ɗaya. Amalili na, zan riƙa zuwa wajenki da mama. Ke ma wata rana za ki je wajena ki yi hutu." Amal ta maƙale kafaɗa ta ce, "I want us to be together forever. Please, please, please." Haka ta ringa faɗi wanda sai da ta saka su Hanifa da mama dariya. Samir ne ya shigo ya tadda su suna hirar tafiya. Ya fi kowa son Hanifa ta kasance uwa ta har abada wa Amal. Zama yana taya su dariyar diramar Amal. Nan Hanifa ta ɗauke ta suka nufi garden. Samir ya bi su da kallo har suka shige. Ya juyo da dubansa ga mama da ke kallonsa cike da kulawa. Murmushi ya shafa kansa. Mama ta ce, "I know you are deeply in love with her, son." Shafa kansa ya ce, "Yeah, I do. Yeah, I do love her, mama. Ina son ta kamar yadda nake son Fauziya. Ina son ta maye gurbin Fauziya, amma ban sani ba. Gaskiya ina tsoron sanar da ita." Mama ta riƙe hannayensa ta ce, "A hankali za ka nuna mata irin son da kake mata, amma yanzu ka maida ta wa iyayenta first, sai a bi komai in order." Gyaɗa kansa yayi ya ce, "Haka ne mama, Allah ya shige mana gaba." Mama ta amsa da amin. Ya miƙe yana faɗin, "Bari yayi wanka na je na siyo mata tiket. Zuwa gobe sai mu tafi Kano insha Allah." Mama ta ce, "Yauwa, hakan yayi." Kan ya wuce sai da ya bi wajen su Hanifa da Amal a garden ya gansu sai wasa suke gwanin sha'awa. A ransa yake addu'ar zama mijin Hanifa. Bayan ya dawo ne Hanifa ta bada namban mami, mama ta kira. Sosai mami ta ji daɗin jin Hanifa na safe hand, sai da ta yi kukan murna. Hanifa ta ce ku kwantar da hankalinku. Su kwantar da hankalinsu, zuwa gobe za ta dawo da izinin Allah. Da wannan labarin mai daɗi ya sa hankulan mutan gidan ya kwanta, idan ka ɗauki Haidar da bai san me ake ciki ba. Da wannan dandaɗin labarin Abba ya samu strength na fita ofis. Ƙarfe 5 da mintoci ya fito ya nufi sashin mami. Ko kallo bai ishe ta ba, balle ta amsa masa gaisuwarsa. Ƙarshe miƙewa ta yi tana masa mugun kallo kafin ta ce, "Gwara ka fice masa daga gida kafin ya zo ya same ka." Daga haka ta wuce upstairs. Miƙewa Haidar ya jiki a mace ya suri motarsa ya fita. Bai zarce ko ina ba sai gidan Hajiyar Saif. Zaune ya same ta a falo. Hajiyan ta razana da ganin Haidar kamar wanda ya jima yana jinya, ya yi baƙi ya rame. Zama ya yi dirshan a ƙasa, ya kasa ce mata komai. Hankali a tashi take tambayar sa lafiya. Kasa furta ko da kalma ɗaya yayi. Kukan da bai so ya fito ya shiga zarya a fuskarsa. Ya kasa ce mata komai sai kuka. Sosai hankalin Hajiyan Saif ya tashi. Haidar ya fi minti 8 a wajen a ƙasa ya kasa ce mata komai sai kuka. Ƙarshe dai ta yanke shawarar kiran Saif a waya ta sanar da shi.
Mintuna kaɗan Saif ya ɗauka ya iso. Da mugun mamaki Saif ke bin aminin nasa da kallo. Abu ne mai kaman wuya kaga Haidar na zub da hawaye, bai gama karaya ba sai da ya ga irin ramar da Haidar ya yi. Ya ƙaraso gami da kallon Hajiya alamun me ke faruwa. Girgiza masa kai ta yi alamun no idea. Ta masa alamar da kai akan su su tafi sashin shi. Riƙo Haidar Saif yayi suka nufi sashin shi sanda yake samartaka. A falon Saif ya zaunar da Haidar bisa sofa kafin ya ce yana zuwa, ya nufi sashen Hajiya. Ba a jima ba ya dawo da bottle of water, ya tsiyaya a cup ya miƙa wa Haidar. Ba musu ya karɓa ya kurɓa. "Friend, what is all this? What is going on? Why are you shedding tears? Ban taɓa ganin ka in this condition ba. Please talk to me, Haidar, me ke faruwa?" Haidar ya ɗago jajayen idanuwansa yana kallon Saif kafin ya ce, "I fail, I fail my parents, I fail myself. I can't help it, Saif. I can't lose her. Me yasa ta ɓace mun? Why things had to happen this way? I love her with all
Of my heart. I love her even since she was born. Ya riƙe hannun Saif sosai yake kuka. Saif ya shiga basa baki duk da bai wani fahimci asalin abin da Haidar ke nufi ba. Sai da ya yi mai isarsa kafin Saif ya ce, "I don't get you, Haidar. Please spell it out. Me ke faruwa?" Haidar bai ɓoye wa Saif komai ba tun daga farkon zamansu da Hanifa har zuwa abin da ya yi sanadiyyar rabuwarsu. Kallon mamaki kawai Saif ke bin Haidar da shi kafin ya ce, "Why? Why, Haidar? What on earth could possibly make you do this? It just does not fit in my head. Haba Haidar, haba, that was so awful. You shouldn't have done that. You have made a huge mistake." "I don't know why, Saif. I was stupid." Saif ya furzar da iska. Kallon Haidar kawai yake yi cike da tausayawa. Rawar ɗara Haidar ya soma, ya takure cikin kujera yana rawar sanyi. Kallonsa Saif ya yi kafin ya ce, "Are you sick?" Bai iya ba sa amsa ba sai ya ɗaga masa kai da ya yi. Saif ya taɓa goshin Haidar ya ji zafi rau. "Oh my God, you are having a fever. Tashi mu je asibiti." Girgiza kai Haidar yayi ya ce, "No need, it will be fine. Just help me with Panadol." Saif ya girgiza kai kawai. Ya fice ya nufi sashen Hajiya. Zaune ya same ta a falo ta rafka tagumi bayan ta gama waya da ƙawarta Mami. Ta sanar da ita komai. Saif yana shirin mata magana ta ce, "Hajiya Mariya ta kira ni, ta sanar da ni komai." "Oh Allah, give me some strength," ta faɗi gami da sauke numfashi. Saif ya ce, "Hajiya, first aid yana ina, me za ka yi da shi?" "Haidar ne ba lafiya, yana da fever," Hajiya ta ce. "Kuma, ai da a asibiti kuka tafi Saifu." Saif ya ce, "Ya ƙi yarda, Hajiya." "Ok, ka duba ɗakin Jamila, yana ciki, idan jikin nasa bai yi sauƙi ba, sai mu tafi asibiti." "To Hajiya," Saif ya faɗi gami da shigewa. Hajiya ta miƙe tana faɗin, "Bari haɗa masa ruwan shayi." Kwance Saif ya samu Haidar ya duƙunƙune cikin bargo. Da ƙyar ya miƙe ya sha maganin nan bacci ya ɗauke sa. Ko da Hajiya ta samu yana bacci bata ɗaga shi ba. Saif ya isa sashen Hajiya suna tattauna lamarin. Har kusan magrib Haidar bai farka ba. Saif ya dawo daga sallah ya leƙa sa, ya samu ya tashi yana sallah. Hajiya da kanta ta shigo ta sa Haidar ya saka wani abu a cikinsa. Saif ya kalle sa bayan Hajiya ta fita ya ce, "I will drive you home." Girgiza kai Haidar ya ce, "No, I am staying here. I can't go there, Saif. No one is willing to listen to me." Saif ya furzar da iska ya ce, "Shikenan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je mu sami Abba, daga nan mu sake komawa can Lagos ɗin." Ɗaga kai kawai Haidar yayi ya koma ya kwanta. Kana ganin sa ka san ƙarfin hali kawai yake amma baya jin daɗi. Ko da Saif ya samu Hajiya da batun, ta ji daɗin hakan, ta ce, "He need your company, yanzu ka ɗauko Shema'u mu kwana da ita." Saif ya miƙe yana faɗin, "To Hajiya, sai na dawo." A falo ya samu Shema tana kallo, yana shigowa ta ɗale wuyansa tana faman shagwaɓan ya bar ta ita kaɗai. Zama ya ɗaura ta bisa cinya gami da dafe kanshi. Shema ta kalle sa cike da kulawa. "Ya dai sweet, is all well?" Sauke ajiyan zuciya ya kafin ya gyaɗa mata kai kawai yana shafa gashinta. "To, why the long face?" Ta faɗi fuskar ta ɗauke da damuwa. Murmushi Saif ya yi kafin ya ja hancinta ya ce, "Tashi ki shirya mu tafi gidan Hajiya." Shema ta kafe sa da ido kafin ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Please ka faɗa min. You are making me nervous." Rungume ta yi tsam cikin jikinsa kafin ya ce, "I love you, Shema. I love you so much. Promise me you will never leave me. We will always be together for the rest of our life." Jiki a sanyaye Shema ta matse sa cikin jikinta kafin ta ce, "You know I love you, Yaya Saif. Ba zan taɓa barin ka ba. We will build our family together." Kiss ya manna mata ya ce, "Tashi ki shirya." Ta miƙe ta shirya, da kansa ya ɗaukan mata kaya kala biyu, ita dai sai kallonsa take. "Za mu kwana gidan Hajiya ne?" Ta tambaya. Hannayenta Saif ya riƙe, ya zaunar da ita bisa gado kafin ya ce, "You need to know this. Ko na ɓoye miki, za ki sani eventually." Nan Saif ya faɗa mata Haidar da Hanifa sun sami misunderstanding. And ya nemi Hanifa ya rasa. She disappear. Sosai Shema take kuka tana faɗin, "To yanzu ina ta tafi? I don't know. Ba na son na rasa ta." Rungume ta Saif ya shiga bata baki yana faɗin za a same ta, ta kwantar da hankalinta. Da ƙyar ya samu ya yi calming Shema sannan suka nufi gidan Hajiya. Haka Hajiya ta yi ta rarrashin Shema tana bata baki. Saif ya tafi wajen abokinsa. Da safe ko da Hajiya da Shema suka leƙa Haidar sun tarar yana bacci. Sosai Shema ta razana da ganin yadda yayan nata ya koma. Ta tausaya masa sosai, bata taɓa ganin yayi irin wannan ramar ba. Misalin ƙarfe 1:15, Mama na rungume da Amal da ke faman kuka tana ɗaga wa dadinta da Hanifa hannu a babban filin jirgin saman Murtala Muhammad International Airport. Sai da suka ɓace musu kafin suka juya suka shige mota.
Har suka shiga jirgi Hanifa na matsa hawaye. Barista ya miƙo mata hankici. Ta ɗago tana dubansa kafin ta sakar masa murmushi ta karɓa. Daidai lokacin aka soma announcing jirgi za ta tashi. Cikin mintoci jirgin su ta daga zuwa jihar Kano. Bayan la'asar, Haidar ya ɗan samu strength ya tashi. Waya ya yi wa Saif ya ji yana ina. Saif ya ce ya fita, ba jimawa zai yi ba amma. Haidar ya ce, "Ok, shikenan, ni zan ƙarasa gida." Saif ya ce, "Just wait bit longer, gani nan zuwa Haidar." Gajeren tsaki Haidar ya ɗanyi ya ce, "Kana ina ne yanzu?" Nan Saif ya faɗa masa street ɗin da yake. "Ok, zan same ka a wajen. Fine, sai ka iso." Gefen wani shagon aski mai kyau, mai kyan gaske Haidar ya yi fakin. Ya jingina kansa jikin seat yana jiran Saif. Kamar an ce ɗaga kai, a daidai traffic ya hango wata bayan taxi kamar Hanifa. Zabura ya kuma goge idanuwansa don tabbatarwa. Daidai lokacin Saif ya iso yana faɗin, "Mu ƙarasa shoulder." Nuna masa motar Haidar ya shiga yi yana faɗin, "Saif, look at that car, Hanifa ce ciki, ka shigo mu bi bayan su. Za a ba su green light." Saif ya ce, "Ok, bari na shiga motata." Buɗe motar Haidar ya jawo Saif ya danna sa ciki ya shiga falfala gudu. Haka ya ringa gudun hauka da su don kar motar ta ɓace musu. Ganin sun ɗau street ɗin unguwarsu ya sa Haidar sassauta gudun da yake. Tasi ɗin ta yi fakin daidai gate ɗin gidan Abba. Haidar ma fakin yayi a gefe. Samir ne ya fito daga gaban motar yana murmushi ya zagayo ya buɗe wa Hanifa. Fitowa ta fuskar ta ɗauke da murmushi, aiku Haidar ya zabura zai nufe su. Saif ya saurin riƙo sa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.